أعمالنا. ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. اللهم صل على محمد وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Bayan ka uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci mai albarka, yammaci na 22 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Maka zuwa Madina 1447 daidai, wanda ya zo daidai da 11 ga watan uku shekara ta 2026 miladiyya, a wannan masallaci na Agga Islamic Center don ci gaba da gudanar da tafsirin Alkur'ani mai girma kamar yadda aka fara a cikin wannan wata mai albarka. Har yanzu ba mu gushe ba, muna cikin wannan sura mai albarka, sura ta 31 a cikin jerin surorin Alkur'ani, wato Suratul Luqman, inda muka tsaya a aya ta 29. Allah maɗaukin sarki yake cewa: ma khalqukum wala ba'thukum illa ka nafsin wahida. Halittanku da tayar da ku, Allah maɗaukin sarki ya ce kaman aikin rai guda ɗaya ne, ba komai ba ne a wurinmu, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Kuma Allah Maɗaukin sarki mai ji ne kuma masani ne. To wannan ayar muka tsaya, insha Allah yau za mu tashi ina ga kaman aya ta 30. To Allah Maɗaukin sarki ya samu dace. Kafin nan za mu amsa tambayoyi wanda suka samu. A wannan mai tambayar yake cewa: malam, ina so ka mana bayanin yadda ake zama da makwabta da 'yan uwanmu na dangi da sauran musulman zamantakewa. To hadithai ne wanda duk wanda ya karanta Arba'una Hadith na Imamun Nawawi, duka hadisan suna ciki. Na farko, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce in kana so ka zauna da 'yan uwanka lafiya, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ƙa'ida ta farko ta zamantakewa, ko kuna da dangantaka ko ba ku da dangantaka da mutum, in za ku yi zamantakewa da shi, maƙwabtaka ne na wurin aiki ko maƙwabtaka na gida da gida ko maƙwabtaka a kasuwanci, to imanin ɗayan ku baya cika har sai ya so ma ɗan uwansa abin da yake so wa kansa. Wannan ita ce ka'ida ta farko. In baka so a cuce ka, to kar ka cuce shi. In baka so a ha'ince ka, kar ka ha'ince sa. Duk abin da baka so a yi maka, to kar ka so a yi wa ɗan uwanka. Na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wani hadithi yake cewa: man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu. Duk wanda ya imani da Allah Maɗaukakin sarki da ranar ƙarshe, to ya girmama maƙwabcinsa. Girmamawa ta mutuntawa, kai maƙwabcina ne, ni maƙwabcinka ne, ka girmama ni in girmama ka. To in aka samu girmama juna, mutunta juna, ƙaddara juna, to wannan yana daga cikin haƙƙi na maƙwabtaka. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadithi ya ce: man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Duk wanda ya imani da Allah Maɗaukakin sarki da ranar lahira, in zai yi magana ya faɗi alkhairi ko ya shiru. In za ka yi magana akan makwabcinka, abokin zamantakewanka, ka faɗi alkhairi a kansa, kar ka faɗi sharri a kansa. In sharri za ka faɗa, to kai shiru da bakinka. To wa'innan malamai suka ce hadithai ne wanda suka tattaro mu'amala ga baki ɗaya. Duk abin da kake buƙata na zamantakewa, a samu zaman lafiya mai ɗorewa, a samu taimakon juna, to yana cikin nan. Wasu suna ƙarawa da wancan hadithin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa Allah Maɗaukakin sarki yana cikin taimakon bawa matuƙar bawa yana taimakon ɗan uwansa. Duk wanda yake biya wa ɗan uwansa buƙata, to Allah shi ma zai biya masa bukatunsa. Wanda yake suturta ɗan uwansa musulmi lokacin da ya kuskure, kai ka san kuskuren sai kai masa nasiha, kai shiru, baka je ka yaɗa shi ba, to Allah Maɗaukakin sarki ya ce kai ma za mu suturta ka a nan duniya da lahira. Wasu malamai suka ɗauko wannan hadisan suka ce hadisai guda biyar ko guda huɗu in aka tattaro su, su ne suke zama Ƙa'idoji na zamantakewa na maƙwabtaka a tsakanin juna, sawa'un akwai dangantaka ta jini ko babu dangantaka ta jini. Wallahu ta'ala a'lam. Tambaya ta biyu ya ce, ba ni da baba, ba ni da mama, duk sun rasu. To Allah ya musu rahama. Amma abin da yake tambaya, menene ya kamata in dinga musu, kamar wani addu'a ya kamata in dinga musu, malam? Addu'ar farko ita ce addu'ar da ta zo a Qur'ani, rabbi irhamhuma kama rabbayani sagira. Babu wacce tafi wannan. Duk sauran sai su biyo bayan wannan. Wannan ana musu suna raye ko bayan sun rasu. Ya Ubangiji, kai musu rahama, ka ji kansu kamar yadda suka raine ni, suka ji kaina, suka kula da ni lokacin da ina ƙarami. To ya Allah, wannan tausayin da suka nuna mun, da jin kai da suka nuna mun, da tausayawa da suka nuna mun, da hidima, ya Allah Maɗaukakin sarki, kai musu rahama. Babu wanda ta kai wannan. Sai sauran addu'o'i su biyo baya. Rabbi firli wali walidayya, ya Ubangiji ka gafarta mun da iyayena guda biyu. To duk wa'innan addu'o'i ne da suka zo a cikin Alkur'ani. Sannan babu laifi ka ƙara da dukkan wasu addu'o'i wanda suke ingantattu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya gafarta musu, ya musu rahama, ya haska kabarinsu, ka dinga ayyukan alkhairi wanda zai iya kai musu. Wallahu ta'ala a'lam. Shi ma wannan yana da tambayoyi guda biyu, amma ɗaya za mu karanta a kai. Ya ce mahaifina ya rasu ya bar buhunan abinci, shin za mu raba a gado ko kuma za mu dinga dafawa muna ci har ya ƙare? To ya danganta suwaye suke da haƙƙin gado ɗin. In ku ne magadan kuka yi ittifaki a kai, shikenan. In kuka yi ittifaki a dinga dafawa har ya ƙare, to shikenan. Musulunci ba zai ce ba ku yi daidai ba, amma duka ma'abota haƙƙin sai sun yi ittifaki. In akwai wanda ya ce bai yadda ba, to dole fa sai an raba. Inda ku 10 ne, sai guda ɗaya ce shi bai yadda ba, to za a raba, sai a raba a matsayin gado, a ba shi haƙƙinsa. To in kun yi ittifaki ga baki ɗayan ku cewa wannan abincin a ci gaba da ci har ya ƙare, shikenan. Fa ni'ma almuslimuna ala shurutihim. In kuma akwai wanda bai yadda ba, to a nan kuma za a raba. Ko da mutum ɗaya ne bai yadda ba, to sai a raba, kowa a bashi haƙƙinsa. Kowa a bashi haƙƙinsa. Ai dama su wanda aka yi rasuwa a gida, cewa aka yi akai musu abinci. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da Jafar dan uwan Aliyu radiyallahu anhu ya rasu, manzo Allah ya tattara sahabbai ya ce isna'u li ali Jafar da'am, ku dafa abinci ku dinga kaiwa gidan Jafar, domin abinda ya same su zai shagaltar da su har ba za su iya dafa abinci ba. Mu kuma yau zuwa ake gidan mutuwa a shantake, a ci abinci, a tashi a tafi. Kai musu aka ce a yi, ba kai ka je ka ci ba. Ɗauka za ka yi daga gidanka ka sa a dafa abinci a kai gidan da aka yi rasuwa. Ba kai ba ne za ka je ka miƙe ƙafa ka ci abinci a gidan rasuwa. To don haka in kun yi ittifaki cewa a ci abincin, shikenan. In kun yi ittifaki kuma in akwai dai wanda bai yadda ba, to shari'a ta ce a raba, shikenan. Sai a raba shi, a sa shi a cikin gado, a raba, kowa a bashi nashi. Amma in kun yi ittifaki gaba ɗayan ku, to shikenan, ya zama sharaɗi. Wallahu ta'ala a'lam. To wannan bawan Allah mai tambaya yana tambaya ne game da tahajjudi. Ya ce a yi min ƙarin bayani akan in ana tahajjud sai kawai in ga liman ya tafi sujud ba tare da ya yi ruku'u ba, kuma sujada ɗaya kawai yake yi liman. To ana kiranta sujada na karatun Ƙur'ani, sujudin tilawa ita ce. Kaga mu a nan masallacin ana yi, in aka zo liman yana faɗa ce akwai sujadan da za a yi. Ana faɗa, mu ana sanarwa a ce za a yi sujada. Ita ce sujada ta karatun Alƙur'ani. Wurare 15 ne a cikin Alƙur'ani ake yin sujada. Guda 10 an yi ittifaki a kansu, guda huɗu hadisai ingantattu sun zo a kansu, guda ɗaya kuma hadisin da ya zo a kai bai inganta ba, amma sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama daga cikin aikinsu an ga suna yin sujada in suka zo karatun wurin, shine ƙarshen suratul Hajji.
Kenan kaga duka 15 ɗin in aka yi babu laifi. Guda 10 an yi ittifaki a kai, guda huɗu hadisai ingantattu sun nuna cewa ana sujada a wurin, guda ɗaya kuma hadisi ya zo bai inganta ba, amma kuma ana aiki da abin da sahabbai suka yi, don sahabbai suna sujada a wurin. Kuma wannan ita ce mazhaba na Imamu Ahmad da Imamu Shafi'i, suka ce za a yi sujada a wurin. To wannan ya nuna mana za ka iya yin sujada a duka 15 ɗin gabaki ɗaya. Ita sujudi tilawa in ka karanta ne sai ka tafi kai sujada sai ka tashi. Eh, wallahu ta'ala a'lam. Da haka sujada ɗaya ake yi, da ita da sujada na godiya duka iri ɗaya ne. Sai dai ita sujadan godiya ba sai kana kallon alƙibla ba, ba sai kana da alwala ba. Amma ita sujada ta karatun Ƙur'ani an so ka zanto kana da alwala, kuma an so ya zama kana fuskantar alƙibla. Amma ita ta godiya, wani ni'ima da ya same ka ka faɗi kai sujada, ita duk inda ka kalla kai babu damuwa, ko baka da alwala babu damuwa, sujudu shukur kenan. Amma ita sujada ta karatun Qur'ani an so sai mutum yana da alwala, kuma an so mustahabbi ne ya kalli alƙibla. Wallahu ta'ala a'lam. Sai takarda ta ƙarshe, ita ma abu ɗaya ne mai mahimmanci a ciki. Ya yi bayani ne akan matar ɗan uwansa, wai tana wulaƙanta ɗan uwan, tana zagin shi da makamantansu, da ya yi bayani mai tsawo. To abin da nake so in karanta shine tambayar shine wai malam zan iya sakinta ne ni ƙaninsa? Kai ka aure ta? Shine tambaya ta ni kuma. In kai ka aure ta to zaka iya sakinta, in ba kai ka aure ta ba to ba za ka iya ba. Shi yasa na karanta tambayar. Babu wanda zai je ya saki matar wani. Ka san an sha yi cases da yawa, na sha handling cases da yawa, wai an rubuta, sai a je a rubuta saki a bayar, mijin baya nan. A zo a yi ta matsala, a yi ta fama. Ita an kawo mata takarda ta kwashe kaya ta tafi, wata ma har ta yi aure saboda takarda aka kawo. Ai ashe ba mijin ba ne ya rubuta, ba mijin ya rubuta sakin ba. To akwai cases da yawa irin wannan, shi yasa na karanta tambayar. To babu wani wanda yake da igiya na saki sai shi miji. Miji ne yake saki, sai kuma alkali. Shi an ba shi dama in akwai cutarwa alkali zai iya cewa ya raba aure. Wannan ya tabbata, ya tabbata a shari'a. Alkali yana da hurumin da zai ce to wannan auren saboda dalili kaza da kaza an raba shi. Amma in ba haka ba, wai wani ya zo ya ce ya saki matarka, ko mahaifinka ba zai saki matarka ba, ko mahaifinka in ya saki matarka bai yi ba, ballantana kaninka ko wanka ya zo ya ce ya saki matarka. Saki yana hannun miji ne. Shi aka ba aure, shi aka neman mawa, shi aka ba. To don haka shi yake da dama na yin saki. Wallahu ta'ala a'lam. Allah madaukin sarki ya samu dace. To mala sai a karanto mana alam tara ko ita ne?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر أن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل.
Na'am.
وسخر الشمس والقمر كل يجري إلى أجل مسمى.
Na'am.
وأن الله بما تعملون خبير.
Allah Maɗaukakin sarki yake cewa alam tara anna Allah yuliju al-laila fin nahar. Istifham ne wannan, tambaya ne Allah Maɗaukakin sarki yake yi ga sauran mutane ga baki ɗaya. Ga annabi sallallahu alaihi wasallama tabbatarwa ne, domin shi manzon Allah ya riga ya imani da wannan. Istifham ne ta fuskar annabi sallallahu alaihi wasallama littaqrir, Allah yana ƙara tabbatar masa ne shi yake wannan aikin. Dangane da sauran mutane kuma istifham ne inkari. Allah maɗaukin sarki yana ma wanda ba su yi imani ba inkari akan ni'imomin da suke ciki na Allah Maɗaukakin sarki, amma har yanzu ba su yi imani ba. Ni'imomin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi musu suke kewaye da shi kullum, amma har yanzu ba su yi imani ba. Shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce baka gani ba, lallai tabbas Allah Maɗaukakin sarki yulijul laila fin nahar, yakan ɗibi wani yanki na dare sai ya sanya shi a cikin yini, sai yini ya zama mai tsawo, sai a samu longade. Wa yake wannan in ji Allah? Ce mu ne. Allah ya ce mu muke yin haka.
Sai ka ga yini ya fi tsawo, dare kuma ɗan kaɗan. Wani lokacin fa wa yulijun nahara fil layl, sai Allah ya ɗibi wani yanki na yini sai ya sa shi a cikin dare, sai ka ga an samu longer night, sai ka ga dare ya fi tsawo. Wa yake wannan aikin? Ko kuke yi, in ji Allah Maɗaukakin sarki, ko mu muke yi? Kaga wannan aikin Allah Maɗaukakin sarki ne. Kaga shi yasa a can waccan sura Allah Maɗaukakin sarki ya ce in muka ga dama sai ai ta yin dare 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 sarmadan ila yawmil qiyama, har kiyama. Wani Allahn kuke da shi wanda zai kawo muku da yini wanda za ku zauna a ciki har ku je ku nemi abinci? In kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ga dama sai ai ta yin rana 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 babu dare. Wani Allah kuke da shi wanda zai kawo muku daren da za ku zauna ku huta a ciki? Allah ce ba ku tunani ne? Ba ku tunanin cewa zuwan dare da yini ma al'amari ne na Allah Maɗaukakin sarki? Haka babu wanda ya isa ya ba dare umarni ko ya ba yini umarni sai Allah Maɗaukakin sarki. Ayoyi ne na Allah Maɗaukakin sarki da suke nuna mana mai imani da Allah. Wa min ayatihi al-lailu wan naharu wash-shamsu wal qamar. Ce la tasjudu lish-shamsi wala lil-qamar wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Daga cikin ayoyin da suke nuna mana akwai Allah Maɗaukakin sarki, suke nuna mana girman Allah Maɗaukakin sarki, tafiyan dare da yini. Allah shi yake jujjuya su, yuqallibu Allahu al-laila wan nahar inna fi dhalika la'ibratan li ulil absar. Kaga jujjuyawan dare da yini, yanzu yaushe muka fara cewa Ramadan ɗaya, amma yanzu nawa ake ciki? 22. Wa yake jujjuya kwanakin suke tafiya? Allah Maɗaukakin sarki. To wanda yake wannan ya isa ya halicce ka, kuma ya isa ya karɓi ranka, kuma ya isa ya tayar da kai duk lokacin da yake so. Wannan shine abin da Allah Maɗaukakin sarki yake mana ishara, tana da alaka da ayar baya, ma khalqukum wala ba'thukum illa ka nafsin wahida. Sannan malamai suka ce wannan aya yana nuna mana ashe dare yake fara zuwa kafin yini. Da Allah ce yulijul laila, sai ya fara da dare. Yanzu ba muna azumi 20 da nawa? Biyu. To in rana ta faɗi mun shiga daren 23 ne, daren 23 muka shiga. Kaga daren yake fara zuwa kafin yini. Sai Allah ce yulijul laila fin nahari wa yulijun nahara fil layl. Wa yake wannan aikin? Allah Maɗaukakin sarki ne. In Allah ya ga dama sai ya shafe taurari duka, sai dai a ga duhu kawai. In Allah Maɗaukakin sarki ya ga dama sai ya riƙe wata ya hana shi fitowa. In Allah ya ga dama sai a wayi gari ana jiran rana ta fito, sai ranar ta ki fitowa. Duk wannan aikin Allah Maɗaukakin sarki ne. Shi yasa sai ya ce wa sakhkhara shamsa wal qamar, sai muka hore muku rana da wata, kuma kowa da lokacin da yake fitowa. Baka taɓa ganin rana ta fito da daddare ba, sannan baka taɓa ganin wata ya fito da tsakar rana ba. Kowa da aikinsa, kowa da hanyar da Allah Maɗaukakin sarki ya sa shi. Wa shamsu tajri li mustaqarrin laha dhalika taqdirul azizil Hakim. Shi kuma wata fa Allah ce wal qamar qaddarnahu manazila hatta aada kal urjunil qadim. La shamsu yanbaghi laha an tudrika al qamar wala al-laylu sabiqun nahar. Allah ce kullun yajri ila ajalin musamma, dukkansu suna tafiya ne zuwa wani ajali da muka ajiye musu. Akwai ran da za a fito ana a wayi gari ana jiran rana ta fito daga gabas sai ta fito ta yamma. Dama rana in za ta faɗi ai za ta je ta yi ma Allah sujada ne, sai Allah ya bata dama ya ce to ki koma, shine sai ta zagayo ta ƙara fitowa. To akwai ran da in ta je ta yi wa Allah Maɗaukakin sarki sujada sai Allah ce koma daga inda kika fito. Shine ana jiran a ga rana ta gabas sai a ga rana ta yamma. To daga nan an kulle kofan tuba, daga nan babu karɓan tuba kuma. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku tuba daga zunubanku qabla an tatlu ash-shamsu min maghribiha, gabanin kafin rana ta fito daga mafaɗarta. Daga lokacin da muka ga rana ta fito ta dawo daga inda ta faɗi, to daga ranar an rufe ƙofar tuba. To wa yake wannan aikin? Dukkansu suna tafiya ne zuwa ga wani ajali, adadin kwanaki da shekarun da Allah ya ajiye musu. Kamar yadda kai ma ɗan adam akwai adadin kwanaki da shekaru da watanni da Allah ya ajiye maka. Wa anna Allah bima ta'maluna khabir, kuma lalle Allah madaukakin sarki game da abin da kuke aikatawa mai baku labari ne. To kaga wannan aya in ka lura Allah madaukakin sarki yana kiran mu ne akan mu ƙara imani, mu koma zuwa ga Allah madaukakin sarki.
Mu bauta masa shi kadai. Yana tabbatar mana da tauhidi da bata dukkan wani abubuwan da ake jinginawa ga wani Allah Maɗaukakin sarki. Ba wanda yake wannan ayyukan sai Allah. Kar a ɗauki wannan a baiwa wani Allah Maɗaukakin sarki. Allah ke fitar da rana, Allah ke fitar da wata, Allah ke turo dare, kuma Allah Maɗaukakin sarki yake turo yini. Duk aikin Allah Maɗaukakin sarki ne. Kuma yatlubuhu hafitha, suna neman juna da gaggawa. Ba taɓa cewa ya kamata dare ya yi ba sai daren ya ƙi zuwa. Ina dare a ce ana jiran shi, ai ba mu taɓa jin haka ba. Ko ya kamata gari ya waye sai haske ya ƙi zuwa, ce me yasa wai muna jiran shi ne. Dukkan su horarru ne ga umarnin Allah Maɗaukakin sarki, musakharatun bi amri. Allah ya riga ya horar da su ga aikin da za ku yi, kuma ba sa saba wa Allah Maɗaukakin sarki domin su ma bayin Allah ne. To wannan kawai ya ishi ɗan adam abin tunani, ya ishi ɗan adam ya koma zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, domin dare da yini su suke aiki a kanka. Yini shi yake naɗa dukkan ayyukan da kai, ba za ka taɓa ganin ayyukan ba sai a gaban Allah. Dare ma yana naɗa ayyukan da kai a cikin dare, ba za ka taɓa haɗuwa da wannan daren ba kuma sai a gobe kiyama. Duk daren da ya wuce shikenan ya tafi, ba shi ba ne yake ƙara dawowa. Duk yinin da wuce shikenan ya wuce, ba shi ba ne yake ƙara dawowa. Shi yasa mutum ya zama mai shuka alkhairi a cikin yininsa da darensa, domin su suke aiki a kanka kuma za su yi shaida a kanka a gobe kiyama. Sannan abu na gaba, wannan yake nuna mana ashe halittan mutum ɗin ba komai ba ne in ka danganta shi da halittun Allah Maɗaukakin sarki da ayoyinsa. In ka danganta halittan mutum da sama, wa ya fi girma? Ka danganta halittar mutum da ƙasa, wa ya fi girma? Da wata da taurari da wata da rana da kuke ganinta, ba ƙaramin girma suke da shi ba, don suna nesa ne muke ganin su ƙanana. Ko taurari da kake ganin su manya-manya ne, don kana ganin su a sama ne can nisa yasa suka zama 'yan ƙanana, amma manya-manya ne. Akwai alkawakib, manya-manyan taurari, akwai annujum, duk suna nan. Don haka halittun Allah ne manya-manya, ayoyi ne da suke nuna mana mu ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki. Da haka shi ɗan adam ba komai ba ne, amma kuma sai ɗan adam ya zanto mai girman kai, sai ɗan adam ya zama mai sabo, sai ɗan adam ya zo mai bijirewa dokar Allah Maɗaukakin sarki. Ashe kenan duk abin da ɗan adam yake yi, Allah ne ya ɗaga masa kafa. Inda Allah ya ga dama mutum yana yin sabo, a nan take Allah Maɗaukakin sarki zai masa azaba. To amma sai Allah Maɗaukakin sarki bai yi haka ba, sai yana ɗaga ma mutum kafa ko zai dawo ya tuba, ya kalli wannan ayoyin na halitta da ayoyi na Alƙur'ani. Dama muka ce ayoyi, wasu malamai suka ce biyu, wasu suka ce uku. Akwai ayatullahi kauniyya, ayoyin Allah na halittu da muke gani daban-daban, kala-kala, a cikin ruwa da kan tudu. Ko halittun da suke cikin ruwa sun ishe ka ishara, ga sunan daban-daban. To Allah madaukakin sarki kuma dukkan su shi yake ba su umarni, kuma ya aje musu wani lokaci da su ma za su kare, su ma za su tafi. Na sai Allah madaukakin sarki ce zalika.
ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه الباطل.
Na'am.
وأن الله هو العلي الكبير.
Na'am. Allah madaukakin sarki zalika bi anna Allah huwal haq. Wannan ya kasance ne saboda lallai Allah madaukakin sarki shine abin bauta na gaskiya. Wa anna ma yad'una min dunihi al-batil, kuma abin da suke kira koma bayan Allah madaukakin sarki dukkan su wannan batattu ne, ba abin bauta ba ne. Wa anna Allah huwal aliyyu, lallai Allah madaukakin sarki shine mai girma kuma alkabiru. Al'ali maɗaukaki wanda ya ɗaukaka sama da kowa, babu sama da shi, shine al'ali. Alkabiru mai girma wanda babu sama da shi a girma, shine Allah Maɗaukakin sarki. To kaga Allah Maɗaukakin sarki ya kira kanshi da wa'innan sunaye, shi al'aliyu ne kuma shi alkabiru ne. Mu duba ayar, Allah Maɗaukakin sarki ce zalika bi anna, wannan ya kasance ne saboda lallai tabbas, kaga ta'kid ne, Allah ya ƙarfafa maganar. Huwal haqqu shine abin bauta na gaskiya.
Kenan inda zaka je ka bauta wa wani Allah Maɗaukakin sarki, to da ka kauce hanya, da ka zama mushriki. To ya bauta take? Bauta ita ce umarni da hani. Hadithi ya tabbata na Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da sahabi mai daraja Adi bin Hatim At-Ta'i ya musulunta, sai ya zo ya tadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana musu bayani: ittakhazu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. Sun riƙi fada-fada ɗinsu da fastocinsu abubuwan bauta koma bayan Allah Maɗaukakin sarki. Sai Adi yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam: ya Rasulallah, lasna na abuduhum, ya manzo Allah, ba fa bauta musu muke yi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: ya kai Adi, dakata, ba sa halatta muku abin da Allah ya haramta kuma ku yi musu da'a? Sai ya ce: eh, tabbas suna yi. Abinda Allah ya ce halal ne sai su haramta mana, abin da Allah ya ce haram ne kuma sai su halatta mana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: ai tilka ibadatuhum iyyahum, wannan ita ce bautar. Ai mutum ya dinga saka kana yin abin da sabon Allah ne kuma kai masa da'a, ka bauta masa. Wai ba wai sai ka yi ruku'u da sujada ba fa, ba wai sai ka yi ruku'u da sujada ba. Umarni da hani ibada ne. Umarnin da ya kamata Allah ya baka, sai ka je wurin wani ɗan adam, wata halitta ta baka, kuma kai masa da'a. Ko hanin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi, sai wani ya baka wannan umarnin kuma kai masa da'a. Kenan ka bar umarnin Allah da hanin Allah Maɗaukakin sarki, ka koma bin umarnin abin halitta. To wannan sunanta bauta, sunanta ibada. Ita ibada al'amru wan nahyi, umarni da hani, bauta ne. To shi yasa Allah Maɗaukakin sarki huwal haqqu, shine wanda ya cancanci bauta da gaskiya. Dukkan wani abin da ake kira koma bayan Allah Maɗaukakin sarki, wannan abun ba abin bauta ba ne, albatil ne, ɓataccen abu ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya same su ai suna da gumaka daban-daban, sun sa musu suna daban-daban, su Lata, su Uzza, su Manata, su Hubal da makamantansu. To shi yasa so da yawa Allah Maɗaukakin sarki sai ce abubuwan da ake ambata. Kaga Yahudawa sun ɗauki Uzairu ɗan Allah, su kuma Nasara suka ɗauki Annabi Isa ɗan Allah. To Allah Maɗaukakin sarki ce dukkan su ba abin bauta ba ne, Uzairu ba abin bauta ba ne, Annabi Isa ba abin bauta ba ne, dukkan su bayi ne na Allah Maɗaukakin sarki. Da masu bautar mala'iku, dukkan su ba abin bauta ba ne, Allah Maɗaukakin sarki shine abin bauta na gaskiya. Sai Allah ya ƙara cewa wa annallaha, kuma lallai Allah. Kaga can ce zalika bi anna, a nan ma ya ƙara cewa wa annallaha, lallai tabbas Allah Maɗaukakin sarki al'aliyu, shi maɗaukaki ne. Wannan ya nuna mana cewa lallai Allah Maɗaukakin sarki yana sama kuma ya daidaito akan al'arshinsa, daidaituwan da ta dace da girmansa. Kuma Allah Maɗaukakin sarki shi mai girma ne. Don haka ma in za ka yi sallah kake cewa Allahu akbar, Allah shi ne mafi girma. In ma akwai wani mai girma, to Allah shi ne mafi girma. To kaga wannan Allah Maɗaukakin sarki yana mana ishara ne zaman lafiyan ka kai ɗan adam, zaman lafiyan duk wani abin halitta shine ya bauta wa Allah Maɗaukakin sarki. Zaman lafiyanka shine ka kiyayi bautan wani Allah Maɗaukakin sarki, muta'in aw matbu'in, ta hanyar yi masa biyayyar da ta wuce iyaka ko kuma bin sa ya wuce iyaka. Mutum ya dinga baka umarni, umarnin da zai kai ka zuwa ga halaka, ko ya dinga hana ka ibada kuma kai masa da'a, to wannan ka bauta masa, ka mai da shi abin bauta, ka ɗauko wani matsayi daga cikin matsayin Allah Maɗaukakin sarki ka bashi. To shi yasa Allah Maɗaukakin sarki sai ya ɓata wannan duk wani abin da ake kira koma bayan Allah Maɗaukakin sarki albatil, wannan abin ɓatacce ne. To sai aya ta gaba, alam tara annal fulka.
ألم تر أن الفلك تجري في البحر بنعمة الله. ألم تر أن الفلك تجري في البحر بنعمة الله ليريكم من آياته؟
Na'am.
إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور.
Allah Maɗaukakin sarki ce alam tara, shin baka gani ba, annal fulka tajri fil bahri. Kaga a nan Allah Maɗaukakin sarki yana ta ƙara kawo mana abubuwan da muka saba da su.
Baka ganin manya-manyan jiragen ruwa suna tafiya akan ruwa? Wannan misalan ya yawaita a cikin Alkur'ani saboda abu ne wanda muke gani. Ka je bakin teku ka ga jirgin ruwa, manya-manyan jiragen ruwa yadda suke tafiya. Bi ni'matillahi, suna tafiya ne da ni'imar Allah. Inda Allah ya ga dama duk sai su nutse, ba za su yi tafiya ba. Kamar yadda tsakuwa in ka ɗauke ta ka jefa ta a cikin ruwa za ta nutse. Amma me yasa jirgin ruwa da yake ɗauke da kaya manya-manya masu nauyi baya nutsewa? Wa ya riƙe shi? Allah madaukakin sarki ne ya riƙe shi, ba dabarar ɗan adam ba ne. Inda Allah madaukakin sarki ya ga dama duka sai ya nutsar da su gabaki ɗaya. To ai kaga kana kallon jirgin ruwa. To shi yasa sai Allah ya buga maka misali da shi. Baka ga jirgi ba tajri fil bahri da yake tafiya yake gudana akan ruwa, bi ni'matillahi, da ni'imomin Allah madaukakin sarki, liyuriyakum min ayatihi, dan Allah ya nuna muku ayoyinsa, dan ku tabbatar da cewa Allah yana da iko akan ku, Allah yana da iko akan komi. Inna fi dhalika, lallai game da wannan, la'ayatin likulli sabbarin, ayoyi ne ga dukkan mai yawan haƙuri, shakurin, mai gode ma ni'imar Allah Maɗaukakin sarki. Malaman tafsiri sun yi fassara kaman guda biyu. Na farko suka ce sabbar sigatul mubalaga ne. Yanzu ba za ka ce mai haƙuri ba, sai dai ka ce mai yawan haƙuri. Mai yawan haƙuri shine kasiru sabr, mai yawan haƙuri. Shi kuma shakur, kasiru shukur, mai yawan gode wa Allah Maɗaukakin sarki, mai yawan gode wa Allah Maɗaukakin sarki. Fassara ta farko kenan. Fassara ta biyu kuma suka ce sabbarun liqada'ihi, mai yawan duk wanda yake tunanin ayoyin Allah, yake bin Allah Maɗaukakin sarki sau da ƙafa, to za ka same shi mai yawan haƙuri ne game da hukuncin da Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara masa. Ko da baya son abin, in Allah yana son abin, to shi ma yana son wannan abin. Ko da yana son abu, in Allah ya ce kar a yi, yana haƙuri, ba zai yi wannan abin ba. To mai yawan haƙuri ne game da yanke hukuncin Allah da ƙaddarar Allah Maɗaukakin sarki. Sannan kuma shakurun ala ni'ama'ihi, mai godewa ne game da ni'imomin da Allah Maɗaukakin sarki ya masa daban-daban, wanda yake gani da wanda baya gani, ni'imomin bayyane da ni'imomin ɓoye. To sai fassara ta uku, wasu malaman tafsiri suka ce wannan fassarar ita ce a ammu wa ashmal, ita tafi gama komai. Allah Maɗaukakin sarki da ya ce sabbarin shakur, yana nufin ai annal imana nisfani, imani yana da wata siffa guda biyu. Siffan farko, sai ka zama mai yawan haƙuri kafin ka zama mai imani. Siffa ta biyu, sai ka zama mai yawan gode wa Allah akan ni'imominsa kafin ka zama mai imani. To sai ka haɗa wannan siffofin sannan a kira ka mumini mai imani. To kaga wannan fassara ta uku ta tattaro wa'incan fassarorin guda biyu gabaki ɗaya. Domin me yasa aka ce siffa ne na imani? Saboda ai a baya Allah madaukakin sarki ya ce inna fi dhalika laayatin, wa'innan alamomi ne, tafiyan dare da yini din da rana da wata, da yanda jirgin ruwa yake tafiya akan ruwa baya nitsewa, da yanda jirgin sama yake tashi ya tsaya akan iska kuma bai faɗowa. Duk wannan ni'imomin Allah Maɗaukakin sarki ne, ayoyi ne Allah Maɗaukakin sarki yake nuna mana. To me yasa ba za mu yi imani mu koma ga Allah Maɗaukakin sarki ba, wanda ya yi waɗannan ni'imomi? To ashe wajibi ne mu gode ma Allah Maɗaukakin sarki. Haka nan kuma bauta da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora mana, salloli, azumi, hajji, zakka da sauran ibadu, wajibi ne sai mutum ya yi haƙuri kafin ya zama mai cikakken imani. Sabbar, sai ka zama mai yawan haƙuri kafin ka zama mai iya kiyaye farillan da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora maka. To kaga wannan duka ayoyi ne da Allah Maɗaukakin sarki yake ja mana kunne, yake gargaɗin mu akan shi ne fa abin bauta, shi yake fa da iko akan mu, ba mu muke da iko akan Allah Maɗaukakin sarki ba. Allah ne yake da dama ya sa mu duk abin da yake so, ba mu ya kamata mu yi abin da muke so ba. To sai aya ta gaba.
وإذا غشيهم موج فلما نجاهم إلى البر فمنهم مقتصد.
Na'am.
وما يجهل بآياتنا إلا كل ختار كفور.
Allah madaukakin sarki ya ce wa idza ghashiyahum mawjun kadhulali, a lokacin da suna cikin jirgin ruwa sai igiyar ruwa ta kada da su, igiyar ruwa ta tashi ta kada da su ta miƙe, kadhulali, kai ka ce kaman inuwar manya-manyan duwatsu ne, ruwa ya tashi sama ya musu inuwa kamar inuwar manya-manyan duwatsu, ɗaya a gefen dama ɗaya a gefen hagu. To a wannan lokacin ne ɗan adam da'awullaha, ya ga mutuwa kenan ko? Eh, babu sarki sai Allah. A lokacin sai a dawo ga Allah madaukakin sarki. Ya ga mutuwa, ko jirgin sama a sama ya kasa landing, sai a fara me? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jirgi ya ki sauka, ko tayin jirgi ta ki fitowa, a nan sai a koma ga Allah. Amma wallahi a cikin jirgin ma wani waƙa yake ji, wani kiɗa, wani, amma in jirgin ya samu matsala sai ga kowa ya fara inna lillahi, kowa sai ya shiga taitayinsa. Eh, to da'awullaha, sai kaga an dawo an kira Allah. To ashe Allah dai shi ake komawa ma. Da an ga halaka sai a koma wurin Allah madaukakin sarki. To me yasa ba za a bauta mishi ba kafin halakar ta zo? Me yasa ba za a bauta mishi lokacin da ake cikin jin daɗi da yalwa ba? Me yasa ba za a koma zuwa gare shi ba lokacin da ake cikin jin daɗi da yalwa? Sai wata buƙata ta zo sai ku zo. Shi yasa Allah madaukakin sarki sai ya ƙyale ku da buƙatar ku ai. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu ka'ida: ta'arraf ila Allah fi rakha'i ya'rifka fi shidda. Ka nemi sanin Allah madaukakin sarki lokacin da kake cikin jin daɗi da yalwa da ni'ima. To in ka shiga tsanani sai Allah madaukakin sarki ya tuna da kai, sai Allah madaukakin sarki ya baka mafita. Eh, domin lokacin da kake cikin jin daɗi baka manta da Allah madaukakin sarki ba. To da'awullaha, sai su roƙi Allah madaukakin sarki. Ashe sun san Allah shine. Kuma roƙon ma mukhlisina, suna masu tsarkake niyya, har zuciyarsu suna so Allah ya cece su ne kar su mutu. Lahuddina, suna masu tabbatar ma da Allah Maɗaukakin sarki addininsa. Ashe sun tabbatar shine abin bauta ɗin. Ashe sun tabbatar cewa ba wanda ya isa ya tseratar da su daga dukkan wani. To me yasa kake zuwa gaban wani boka ka zauna? Me yasa in jirgin sama zai faɗo ba zai riƙe maka shi ba? Me yasa in jirgin ruwa zai nitse ba zai ciro maka shi ba? Sai ka ce Allah Maɗaukakin sarki. Amma kuma za ka je gaban wani kana so ya duba maka me zai faru gobe, kana so ya duba maka za ka samu kaza ko kaza, ko kana neman wani abu, abin ya ɗan yi jinkiri, da Allah a ɗan gaggauto mana da shi, ya yi jinkiri. Kenan Allah ya kasa yanzu. Shine mafhum ɗin maganar. Allah ya kasa, mun zo wurinka ka taimake mu. To shi da ka je wurin shi, wa ya halicce shi? Allah Maɗaukakin sarki. To shi yasa da'awullaha mukhlisina, kiran ma na tsantsan tsarkake niyya, ba kira na wasa ba, ba addu'a ta wasa ba. Domin daga cikin ka'idar addu'a, in za ka yi addu'a ana son hudurul qalb. Kana addu'a kuma ka halatto da zuciyarka. Duk wata ibada ana son hudurul qalbi. In lokacin da kake wannan ibadar zuciyarka ma tana yi. Kada kana ibadar amma zuciyarka tana wani wuri tana tunani. To sun san halaka ta zo kawai. Yanzu babu wanda za a kira sai Allah maɗaukin sarki, sai a mance da dukkan wani abin da ake kira, sai a kira Allah. Mukhlisina, suna masu tsarkake niyya, lahuddina, suna masu tabbatar da addini. Amma falamma najjahum ila albarri, kaga yadda dan adam yake, lokacin da Allah ya tseratar da su daga cikin ruwa suka gansu akan tudu, faminhum muqtasid. Daga nan kuma sai a samu wani ya dan koma tsaka tsaki tsakanin kafirci da imani. Allah ce wa ma yajhadu bi ayatina, babu wanda yake jayayya da ayoyinmu, in ji Allah Maɗaukakin sarki, illa kullu khattarin, sai dai dukkan wanda yake mayaudari. Khattar shine mai yaudara, mai yawan yaudara. Kafur, mai yawan kafircewa Allah Maɗaukakin sarki. To in ka ɗauko wannan ayar ka auna ta da irin halin al'umma da yake a wannan lokacin, haka ne, haka ne. In kaga an koma wurin Allah Maɗaukakin sarki, to ana neman wata buƙata. In buƙata ta biya, shikenan, sai a manta da Allah Maɗaukakin sarki. To kaga an rasa wani yanki na imani. Wani yanki na imani shine gode ma ni'imar Allah Maɗaukakin sarki.
To wannan ayoyi guda huɗu, na farko suna bayanin tabbatar da tauhidin Allah Maɗaukakin sarki. Sannan suna bayanin duk wani abin da ake kira koma bayan Allah Maɗaukakin sarki shirka ne, barna ne. Sannan ƙaddarar Allah Maɗaukakin sarki tana kan komai da kowa. Sannan rahamar Allah Maɗaukakin sarki da hikimarsa tana kan kowa da komai. Ko kana bautar Allah ko baka bautar Allah, kana tare da rahamar Allah Maɗaukakin sarki. Kana cin arzikin Allah Maɗaukakin sarki, kana taka ƙasar da Allah ya halitta. Kuma ka saɓi Allah Maɗaukakin sarki, kuma Allah ya baka abin da zaka ci, abin da zaka sha. In baka da lafiya ka roƙe shi, kuma Allah ya baka lafiya, kuma alhali kana saɓa masa. Wannan rahama ce ta Allah Maɗaukakin sarki. Abu na biyu, falalan haƙuri. Mutum ba zai taɓa cin nasara a rayuwa ba sai ya yi haƙuri. Ba za ka taɓa cin nasara a bautar Allah Maɗaukakin sarki ba sai ya kayi haƙuri. Kuma sai ka tattaro duka haƙurin nan kala uku wanda mun yi bayaninsu a karatu a baya. Yin haƙuri akan bautar Allah. Ga azumi nan ana ta yi, ga azumi ana ta yi, dole sai ka yi haƙuri. Cikinka yana so ya ci abinci, amma saboda Allah ya ce kar a ci sai daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza, sai ka haƙura. Kana so ka sha ruwa, Allah ya ce kar a yi, to saboda Allah ne ya ce kar a yi, sai ka haƙura. Dukkan wannan haƙuri ne. Ga wani kasuwanci ne mai riba, amma Allah Maɗaukakin sarki ce wannan haramun ne, kuma ka haƙura. Ce kai, ni ba zan shiga cikin irin wannan kasuwancin ba, Allah ya haramta. Haƙuri kenan. Sai ashukur, gode ma ni'imar Allah Maɗaukakin sarki. Godiya mun sha bayani, ashukur yana zama ta hanyar aiki, yana zama ta hanyar baki da ta hanyar aiki ga baki ɗaya, ta hanyar gode ma ibadar Allah Maɗaukakin sarki. Shi yasa ma in kai sallah, manzo Allah ya ce ka ce Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Kaga ai sallah kai kuma ka gode wa Allah Maɗaukakin sarki akan ni'ima ya baka dama har ka sauke wani farali daga cikin farillan da ya ɗaura maka. Allah ya baka wani abin duniya, Allah ya baka mulki, ka gode wa Allah Maɗaukakin sarki ta hanyar bauta masa. Allah ya baka dukiya, kar ka ɗauki dukiyar ka yi ɓanna da ita, kar ka ɗauki dukiyar ka saɓa wa Allah Maɗaukakin sarki da ita. Ni'ima, nuna ka gode ni'imar shine ka ɗauki dukiyar ka yi amfani da ita inda Allah yake so. In ta kai nisabi na zakka, ka fitar mata da zakka. In kana da damar ka taimaki wanda yake bayi shi da shi, ka taimake shi. To wannan shine ka gode ma ni'imar da Allah Maɗaukakin sarki ya yi maka. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya haɗa su a kuma aya guda. Wannan ishara ne zuwa ga cewa wajibi ka zama mai haƙuri kuma ka zama mai godiya. Abu na uku, bayanin cewa lallai mushrikai lokacin da ake saukar da Alƙur'ani sun kasance suna kaɗaita Allah in suka shiga tsanani. Duk da hattara mutane suke yi su yi musu kashe, la tasma'u li hadha alqur'ani walghaw fihi la'allakum taglibun. In manzon Allah yana karatun Qur'ani nan, aje ai ta hayaniya, ana ihu, ana dariya, saboda mu rinjaye shi, kar a saurari wannan Qur'ani. Mu je mu ta hayaniya, walghaw fihi, mu ta hayaniya, ko za mu rinjaye shi ya daina karatun Qur'ani. To amma in suka ga wahala sai su koma zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. In suka hau jirgi, suka ga jirgi yana tangal-tangal zai kifar da su, sai su kira Allah Maɗaukakin sarki. To sun kasance suna kaɗaita Allah ne fi shidda in suna cikin tsanani, wa yushrikuna fir raha, in suna cikin yalwa da jin daɗi sai su shirka. To mu kuma abin sai ya zama akasi. In mutum yana cikin tsanani, maimakon ya kira Allah sai a haɗa shi da malam gobe da nisa. A yau za a gama komai, ba sai gobe ba. Ba haka ake yi ba, haka ake yi. In yana cikin tsanani, maimakon ya kira Allah Maɗaukakin sarki ya fidda shi daga tsananin, a haɗa shi da wannan, a haɗa shi da wannan. Duk ga sunan kala-kala, suna kala-kala, da mai kaman yankan wuka ko kaman yankan reza ake cewa ko, aikin shi kaman yankan wuka. Yanda wuka mai kaifi take yankawa, yanzu nan za a gama, sha yanzu maganin yanzu ne, da ka kai masa buƙata. To su mushrikai a da in suna cikin tsanani suka ga mutuwa sai su koma zuwa ga Allah. Mun ba da misalin Fir'auna jiya, Da ya ga wahala sai ce wai shi ma ya imani da abin da Banu Isra'ila suka yi imani da shi, shi ma musulmi ne. Kaji ba fa da shi ya ce shi Allah ne, amma da ya ga wahala, to mu kuma wai wahala ka gani wai ka tafi wurin boka, wurin dan adam dan uwanka, shine wai kake so ya yaye maka, shine kake so ya. Wannan akwai batan basira a ciki. Eh, akwai batan basira. Ina wayewarka take? Eh. To su ne bambancinmu da su fa mushrikai ne wa'incan da Allah ke ba da labari, ba su ma imani da Qur'anin ba, amma in sun ga mutuwa sai su koma ga Allah madaukakin sarki. Sannan sai Allah ya ba da wasu siffofi abin zargi wanda ba a so musulmi ya siffantu da wa'innan siffofin. Shine sharrun nasi, mafi sharrin mutane, al-khattar, mai yawan yaudara, mai yawan yaudara, mai yawan ha'inci. Ya zo maka da fuska mai kyau amma abin da ke cikin zuciyan shi mummuna ne. To wannan shine khattar, mai yawan yaudara, shine al-ghaddar. Sannan kuma al-kafur, mai yawan kafircewa ayoyin Allah Maɗaukakin sarki da hukunce-hukuncen Allah Maɗaukakin sarki. Sai abu na biyar da yake ƙunshi a cikin wa'innan ayoyi, zammul khatar wa huwa aswa'ul ghadr wa zammul kufr bin ni'amil ilahiyya. Allah ya zargi mai yaudara, Allah ya zargi mai kafirci da mai butulcewa ni'imomin da Allah Maɗaukakin sarki ya masa, alhali ga sunan a fili ana gani. Ni'imomin Allah daban-daban ga sunan muna ganin su, shi yasa sai Allah yake lissafo mana su, yake gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa sai muka ce dangane da Annabi sallallahu alaihi wasallama shi Allah yana tabbatar masa ne, dangane da waɗanda suke shakka kuma Allah Maɗaukakin sarki yana musu inkari ne saboda suna tare da ni'imomin ai. Na'am, sai aya ta gaba malam.
يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور.
Na'am. Na'am. Allah Maɗaukakin sarki ya kira kowa da kowa, ya ayyuhan nasu, kowa ya shiga ciki, da musulmi da mumini da kafiri da mushiriki, kowa ya shiga ciki. Allah ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ittaqu rabbakum, ku ji tsoron Ubangijinku, wakhshaw yawman, kuma ku ji tsoron wani ne, la yajzi walidun an waladihi, ranar da mahaifi ba zai iya sakankawa ɗansa ko ya kare shi daga wani abu ba, wala mauludun, babu wani ɗa wanda aka haife shi huwa jazin an walidihi shay'a, zai iya sakankawa ko ya kiyaye ya kare mahaifin shi daga wani azaban Allah maɗaukin sarki a gobe kiyama, babu shi. Wannan ita ce mafi kusancin dangantaka, ɗa da mahaifi ko mahaifiya da ɗanta. Kaga wannan su ne mafi kusa da mutum. Shi yasa ai da Allah maɗaukin sarki zai buga misalin firgici na kiyama, ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalata sa'ati shay'un azim yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at. Ranar da zaka ga mai shayarwa, mahaifiya da jaririnta, jiyan da take riƙe shi fa in za ta shayar da shi kar ya faɗi, jiyan da take goya shi ta ɗaure shi da kyau a jikinta, amma wallahi in firgicin kiyama ya zo za ta yadda shi, za ta yadda shi ta yi ta kanta. Wata da kullu zati hamlin hamlaha, ranar da duk wata mai ciki za ta haifa cikin da yake jikinta ko da bai kai haihuwa ba, zai bare ya tafi saboda firgici da tsoro na kiyama. Wataran nasa sukara, za ka ga mutane suna magagi kamar sun sha giya. Allah ce wa mahum bi sukara, ba giya suka sha ba, ba maye ba ne, ba magagi ba ne na giya, walakin na azabar lahi shadid, azabar Allah ce kawai mai tsanani ta ranar kiyama, ta ranar firgici. To shi yasa Allah maɗaukin sarki yake faɗa mana a nan, mu ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki, shine Ubangijinmu, shine abin bautanmu.
Ashe kenan da wanda yake bautar rana, da wanda yake bautan wata, da wanda yake bautan mutum, da wanda yake bautan saniya, da ma duk ko me kake bauta mawa, Allah Maɗaukakin sarki shine abin bautanka, ka sani. Allah ya riga ya yanke hanzari, babu uzuri akan kowa. Allah ya yi bayani ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, ku ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki ya ku mutane, kuma ku ji tsoron yinin nan, ranan da mahaifi ba zai iya saka ma ɗansa ko ya kare shi daga wani musiba na Allah ba. Haka nan ɗa ba zai iya kare mahaifin shi daga wani azaba na Allah Maɗaukakin sarki ba. Kowa yana ta kanshi. Yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idhin lillah. Ranan da babu wata rai da za ta iya ɗauke ma wata rai wani abu, al'amarin yana wurin Allah Maɗaukakin sarki ne. A nan ne ɗanka ya shiga matsala sai ka ɗau waya ko ai muna da manya, muna da wane da wane da wane. To a lahira ba haka ba ne. Babu kamun kafa, ba kamun kafa. Duk abin da ka yi shi zaka gani. Allah madaukin sarki ce inna wa'adallahi haqqun, lallai alkawarin Allah gaskiya ne. To in ko haka ne, tunda kuna numfashi kuna raye, Allah bai ɗauki ranku ba, Allah ce fala taghurrannakumul hayatud dunya. Kaga rayuwar duniyar nan kar ka bari ta ruɗe ka. Wallahi kar ka bari duniya ta ruɗe ka. Wala yaghurrannakum billahi al-gharur. Kada mai ɗauke muku hankali daga Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauke muku hankali. To za mu tsaya akan wannan ayar sai Allah ya kai mu gobe sai mu fara daga kanta insha Allah. In Allah ya rayar da mu lafiya mu ji bayanai da suke ƙarƙashin wannan ayar. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Wallahi ayoyi ne masu ban tsoro sosai matuƙa. Ayoyi ne masu ban tsoro matuƙa. Allah ya samu dace. Allah muna roƙonka ka karɓa mana addu'o'inmu. Allah ka biya mana buƙatunmu na alkhairi. Akwai wani bawan Allah da muna tare da shi a nan ya ce a sa 'ya'yan shi guda biyu addu'a, ba su da lafiya, Allah ya ba su lafiya. Ya Allah muna roƙonka dukkan marasa lafiyan mu gida da asibiti Allah ya ba su lafiya. Masu lafiyan Allah ya kare su da lafiya, ya sa lafiyan ta yi amfani a cikin addinin musulunci. Allah muna roƙonka duk wanda yake da buƙata ta musamman ya Allah ka biya masa bukatunsu na alkhairi. Mutane daban-daban da suka aiko suka ce a sanya su a addu'a, Allah ka biya ma kowa bukatunsa na alkhairi. Wanda suke cikin damuwa da kunci ya Allah ka yaye musu. Wanda suke bukatan wani abu ya Allah Maɗaukakin sarki ka ba su in dai zai zanto rahama a gare su. Allah Maɗaukakin sarki ka zaunar da ƙasar mu lafiya, ka saukan mana da arziki mai albarka. Ya Allah fitintunu da suke faruwa wurare daban-daban Allah ka kare mu, ya Allah ka tsaida mana da shi. Wanda suke tada irin wa'innan abubuwan ya Allah in masu shiryuwa ne ka shiryar da su, in ba masu shiryuwa ba ne ya Allah ka yi mana maganin su. Kai ka halicce su ba su fi ƙarfin ka ba ya Allah, ka nisantar da su daga gare mu, ka nisantar da mu daga gare su. Ya Allah Maɗaukakin sarki kai mana albarka, ka sanya mu cikin wa'inda za su dace da daren Lailatul Qadri, kuma ka ba mu ikon tsayuwa a cikin sa ya Allah, ka ba mu ikon rayar da shi. Ya Allah ka karɓa mana ibadunmu yadda muke ibadu a cikin Ramadana, ya Allah ka sa bayan Ramadana mu ɗore akan haka. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.